Dr. Maryam Sa'id Awwal wata ƙwararriyar likitar mata ce a asibitin Muhammad Abdullahi Wase da ke Kano. Ta yi mana ƙarin bayani a game da fibroids da matakin da za a iya ɗauka don taimakawa waɗanda suke ɗauke da cutar da sabbin kamuwa da cutar.
Wato shi fibroid, ko mu ce ƙarin mahaifa a Hausance, shi wani tsiro ne wanda yake fitowa a mahaifar mace ya riƙa girma, ya riƙa girma, tamkar ya dai wani lokacin har ma yakan so ya ma fi mahaifar macen girma. Kuma akan same shi ne a gurin mata waɗanda suke suna cikin shekarunsu na ƙuruciya. Wato in muka ce shekaru na ƙuruciya, abin da ya fara daga shekara 15 zuwa shekara 45, har shekaru 45 zuwa 50, akan iya samun mace da ciwon nan na ƙarin mahaifa, wato fibroid. Duk da cewa farkon fitowar shi ɗin nan shi ba yana fitowa ne a daji kamar yadda wasu tsiro sukan yi tsiro a matsayin daji tun farko ba. Kuma akan samu shi wannan fibroid ne a yayin da ƙwayoyin halitta na ita mahaifar mace suka samu waɗansu canje-canje da zai saka su su fara girma. Duk da akwai matan da suke sun fi zama cikin haɗarin kamuwa da fibroid. Duk wata mace da take cikin shekarun ƙuruciya za ta iya kamuwa da ciwon fibroid. Amma akwai matan da sun fi zama haɗarin kamuwa da shi fiye da waɗansu matan. Misali, a duk duniya ma an gano cewa baƙaƙen fata, mu mata baƙaƙen fata, fibroid ɗin nan ya fi yawa a cikinmu. Akwai matan da suke su kuma ba su taɓa haihuwa ba. To su ma suna cikin babban haɗari na kamuwa da fibroid. Dama shi wannan fibroid, abin da ke assasa girman shi sinadaran ƙuruciya wanda mace take fitar da shi daga jikinta duk wata. Duk watan duniya mace tana fitar da wasu sinadaran ƙuruciya wanda su suke kawo ga al'ada, samun ciki da sauransu. To shi wannan fibroid, wannan sinadaran ƙuruciya su ne suke taimaka mishi gurin ya ci gaba da girma. Akwai matan da suke suna da ƙiba, ko kuma matan da suke su a ‘yan uwansu ko danginsu akwai matan da suke su sun taɓa kamuwa da fibroid, wato yana iya zama na gado kenan. In a ce za a zaunar da kowacce a duba cikinta ta hanyar yi mata scanning, za a gano cewa kaso 30 ko 50 na cikin mata bayan shekaru 30 suna ɗauke da fibroid, ko da ko guda ɗaya ne. To kamar yadda na ce, shi ba shi da alamu, shi ciwon fibroid ɗin nan mafi yawanci ba shi da alamu, amma akwai waɗanda sukan samu alamu na shi wannan fibroid. To waɗannan wane alamu ne? Mace takan iya samun rikicewa na al'ada, za ta riƙa ganin jini ba lokacin al'adarta ba, ko kuma a'a, al'ada in ta tashi zuwa yadda ta saba kwanakinta sai ta ɗora akan haka. In ta saba kwana 5 sai ya kai kwana 10 ko 10 ma tana ganin jini. Sannan akwai zubar jini mai yawa lokacin al'ada. Wata al'adarta ba za ta rikice ba, ba za ta ƙara kwanaki ba, amma fa in ta tashi zuwa za ta yi zubar jini na al'ada mara misali, wanda wasu har sai an kai su asibiti an samu an tsaida wannan jini ko an ƙara mata jini. Sannan akwai girman ciki, mace ba ciki ne da ita ba sai ta ga cikinta yana girma tamkar na mai ciki. Wasu ma cikin nasu in ya tashi girma, saboda girman wannan ƙari na mahaifa wato fibroid, har yana ma fin girman wata cikin wata mai cikin. Sannan akwai ciwon baya da ciwon mara. Kuma akwai wasu matan da shi wannan fibroid yakan iya hana su samun ciki su haihu. Duk da akwai matan da shi fibroid ɗin baya hana su haihuwa. Wato ba kowace mai fibroid ce za mu ce tana fama da larurar rashin haihuwa ba. Ga waɗanda suke su suna da ciki kuma suna ɗauke da fibroid, wato ga ciki ga fibroid a lokaci ɗaya.